الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، iyaye masu girma, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yini na 11 na watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Muka zuwa Madina 1443, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022. ‘Yan uwa masu albarka, muna nan cikin Suratu Ahzab, wanda muke ta karatuttuka cikin wannan sura da kuma zaƙulo saƙonni wanda Allah ta'ala ya kimsa a wannan sura mai albarka. Har yanzu muna nan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda Allah ta'ala ke tsara ma annabi rayuwa da shi da iyalansa. Wani gefen kuma kaga ana magana da matan manzon Allah kai tsaye, wani gefe kaga ana magana da shi kanshi manzon Allah, taratan kaga ana magana da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu dai muna nan a jeren giyar ayoyi masu magana akan daraja da mutunci da martaba da kima ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ajiya Allah ramma ya tike a ayar da yake karanta mana, shine faɗin Ubangiji ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ina, walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum wala musta'nisina li hadith. Har zuwa faɗin Ubangiji ta'ala, wama kana lakum an tu'dhu Rasulallah, bai dace ku cutar da wa manzon Allah ba, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, sannan auren matansa haramun ne har abada bayan ya rasu. Inna dhalikum kana inda Allahi azima. Yin haka babban laifi ne a wurin Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Ubangiji ta'ala a wannan aya ta 54 har yanzu yana nan yana ta jero zance domin kare martaba ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala yake cewa in tubdu shay'an, idan kun bayyanar da wani abu da ke ɓoye a cikin ranku kuka bayyanar, aw tukhfuhu ko kuka ɓoye, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah ta'ala ya kasance aliman bi kulli shay, masani ne game da wa kowane irin abu. Wannan sako ne ga sahabbai da mu a yau. ‘Yar uwa mai albarka, duk abin da kika bayyanar Allah ya ji kuma ya sani. Abin da kika ɓoye Allah ya gani kuma ya sani. Da za ki bayyanar da sadaka, ka yi ta a fili kuma da ikhlasi, Allah ya san kayi kuma ya san da ikhlasi, da tsarkin zuciya kayi don Allah, kana neman ladanka wurin Allah. Haka da zaki a ɓoye wani bai sani ba, amma Allah ta'ala ya sani. Haka da zaki bayyanar da magana, kowace irin magana ne, Ubangiji ta'ala ya sani. Haka da zaki yi ta a ɓoye a inda babu kowa, kida daga ke sai wanda kika gaya mawa, Ubangiji ta'ala ya ce ɓoyewanki ba zai hana in sani ba. Sadaka da bayyananmu da mene da ɓoyenmu Allah ya sani. Shine wallahu ya'lamu sirra me wa akhfa. Ya san abin da yake na ɓoye, ya san abin da yake na sirri. Ba abin da za a yi face Allah ta'ala ya me ya sani. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya kewaye komai da me da saninsa. Wani wuri Ubangiji ta'ala yana cewa ma yakunu min najwa thalathatin, babu inda za a samu ganawa na mutum uku, mutum uku su ware su kulla ƙofa suna ganawa, Allah ya ce illa huwa rabi'uhum, ni ne na hudunsu. Su gama duk abin da suke tattaunawa kamar tare da ni ake tattaunawa, inji Allah. Yace wala khamsatin, haka idan sun zama su biyar suna tattauna wani abu, illa huwa me sadisuhum, Allah shine na shidansu. Sai ce wala adna min zalik, haka adadin da zai zama ƙasa da huɗu, ƙasa da biyar, kamar kace su nawa, su biyu, wala akthar, ko sama da haka kamar su 10 ko 7 ko 8, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, face yana tare da su inda duk suka kasance, ko a ina ne, ko a duniyar ƙasa ko a duniyar sama, ko a uwaɗɗaka ko a falo, ko a Najeriya ko a wajen mai Najeriya, ko a cikin gari ko a daji, Ubangiji ta'ala ya san me ake tattaunawa. Shi yasa ya ce taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sai ta illa tadhkiratan liman yakhsha, tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara. Sai ta wa in tajhar bil qawl, da zaka bayyana zance, ka bayyana kayi a fili, fa innahu mene ya'lamu sirra wa akhfa, ya san sirri kuma ya san abin da aka ɓoye. Nuwa masu albarka, babu abin da zaka yi face Allah ya san kana yi. Fa inna Allah kana bi kulli shay'in mai alima, Allah ta'ala game da komai masani ne. Wannan aya malamai sun tabbatar da dalilin zuwanta. Sun ce dalilin zuwanta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tare da matayensa kafin ya bar duniya, sai aka samu cikin munafikai, tunda suna shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin hijabi, wannan sai ya ce ainihin ya rasu Aisha zan aura, wanda ya ce ainihin ya rasu Hafsa zan aura.
Wani ya ce ai ni jira yake ya rasu, Ummu Salama zan aura. Wani ya ce wa ai ina nan ni na yi dako, Safiya zan ɗauki. Har an gama raba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai mai gida na da rai an gama raba mai mata, in ban da ta'addanci irin na munafikai. Akwai abin da ya kama da wannan ta'addancin kuwa? To kaga wayannan mutane ma idan suka samu dama ai suna iya kashe mai gidan. Kun fahimce na ai? To da yake munafikai ne. Munafikai ke da irin wannan aqida, suke da irin wannan fahimta. Shine Allah ya ce in tubdu shay'an aw tukhfuhu, in kun bayyana wani abu ko kun ɓoye, min nikahihinna, na son ku auri matayensa, ba'dahu, bayan ya me ya rasu. Malam ya ce kama warada fi sababi nuzuli hadhihi al-aya, kamar yadda ya zo cikin dalilin da yasa aka saukar da ayan, ma zakarahu al-Wahidi, abin da malamin tafsiri Imam al-Wahidi ya ambata fi asbabin nuzul, a littafin sai da ya samu suna Asbabun Nuzul, shafi na 274, biduni isnadin. Malamin ya kawo ba tare da ya kawo chain, wato isnadin hadithin ba. Wa azzahu fi dur, kuma ya danganta maganan a cikin littafin da ake cewa Ad-Durrul Mansur, mujalladi na 5, shafi na 214. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas ya ce fi riwayati Ata, a riwayan Ata, tabi'i ne daga cikin tabi'ai na sahabbai, ya ce qala rajulun min sadati Quraish, wani mutum daga cikin manya-manyan Qurayshawa ya ce law tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aini da Muhammadu zai mutu da ya rasu, la tazawwajtu Aisha, Aisha nan ita zan yi wub da ita aure ta. An ji ai shi da manzala zai rasu wa zai aura? Aisha zai aura. Tun mijin na da rai har an gama raba mai matansa. Fa anzalallahu ta'ala ma anzal, shine sai Allah ya saukar da in tubdu shay'an aw tukhfu. Kun gane ai, wannan na da alaka da ayan baya, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Sai aka ce in tubdu shay'an aw tukhfu, in kun bayyanar ko kun ɓoye, Ubangiji ta'ala ya sani. Wanzur tafsir Ibn Kathir, wannan yana nan a cikin tafsir na Ibn Kathir. Wa akhraj al-Baihaqi fi sunanihi al-kubra, al-Imam al-Baihaqi ma ya fitar a cikin Sunan al-Kubra nashi, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum cikin sahabbai amma kuma a ɓangaren munafikai ya ce law mata Rasulullah, aida manzon Allah zai rasu, la tazawwajtu Aisha, Aisha zan aura, aw Umma Salma, ko mene Ummu Salma. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya koda aya, wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulullah, bai dace ku cutar da manzon Allah. Kenan yana daga cikin cutar da manzon Allah aure masa wa mata, tunda ai matansa matan shi ne ko a can, to ya za a aure mai matan? Ya za a aure mai matan? Kuma ku lura da wata hikima, Allah ta'ala bai bar wata mata da annabi ya aura ya saka kuma aka aure ta ba. Khadija rasuwa ta yi, balantana ce an sake ta ne an aure ta. Zainab bintu Khuzaimah rasuwa ta yi, annabi na da rai. Kuna bayyanta na? Sauran matan gaba ɗaya shi kuma ya rasu ya me? Ya bar su, sai Allah ya gate. Ya ce ku ci gaba da zama har ku haɗu da shi a lahira, mijinku ne a duniya kuma mijinku ne. Ku duba wata hikima, ba a yadda annabi ya zauna da wata mata wani ma ya zauna da ita. Allah bai kaddara wannan ba. Sannan wani abu da zai baka sha'awa ya baka mamaki, akwai matan da shekarunsu bai nisa ba ya aure su. Dauki Aisha, shekara 6 ta tare, shekara 9 aka rasu aka bata shekarar ta 18, amma sai da ta shekara 56 a duniya. Sai da tunawa Aisha. An ce a lokacin ne ta wani irin ruwan kyau wanda da za a ba da dama a yi aure to son kowa kin wanda ya rasa. Domin wancan duk yaranta na jikinta. Kun bayyanci magana a yi, kamar yanzu ne ka ce kannan nan namu 'yan shekara 17, 16, kaga akwai yaranta a tare da su, halittarsu bata gama cika ba. To haka Aisha ba aka rasu aka bata shekara 18, amma ta ci gaba da zama 19, 20, 21, sai da ta yi 56 a duniya. An yi lokacin da ta fi kowa ilimi cikin mata, domin tana da haddan hadisai 2220, alfaini wa mi'ataini wa ishirin, alfain wa mi'atain wa ishirin, 2220 akan Aisha ita kare. Hadisin ki nawa? Ruwa Kin haddace Uswatun Hasana gaba ɗaya? Nailul Maram, Arba'una Hadith, Ghayatul Maram, inna lillahi, Alqaulul Mubin, la hawla wala quwwata illa. 2,220. To bari mu samu 200 ta ma da Allah. ‘Yan kan kawai 200 a samu mai ɗan 100. Allah na rantse da Allah yanzu ana duk wanda take da hadisi 40 tsaf aka, wallahi zan bata 2,000. Wata ta daga hannu, to ta tashi zan mata wani gwaji akan hadisi 200. Akan hadisi 40 ta tashi, ta ce tana da 40 akan ta. Ta miƙe. Ta yi shiru. Ni ba alƙawari na yi. Na ce in dai tana da hadisi 100 abin nan 40 zan ba ta 2,000 kyauta. In dan Allah dai yawan kunnan ba mai hadisi 40 aka, akwai matsala. Ga mazaje sun taso sun ce ko su za a gwada. An sirajo 40 muke nema. 2,000 za a ba da. Man Bello ka shirya? Man Sani 40 kawai na rage to 30. Na? Wata ta ce na yi afke ne, wai da na sanar da daddare jiya za ta shirya haddace 40 sai ta zo da su. Kina da 40? Kina da 40? Eh? Mike zan gwada wani abu mike. Malam zai haska ki mike. Ki mike. Jama'a na ce 40 ta mike. Malam ba ta da shi. Eh. So daga jama'a sai da tuna Aisha Allah ya ƙara mata yadda. A saurara. Hadisi 2,220. Allah ya ƙara mata yadda. Ita ce ɗaya a cikin sahabbai bakwai da suka fi kowa yawan hadisai. Babban su shine Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi. An ce yana da 5,000 da yankai. Akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai su Abdullah ibn Abbas, akwai Abdullah Ibn Umar a ciki, sun kai su bakwai. Su ne malaman hadisi suka samu su suna as-sab'a al-mukaththiruna li ahadithi Rasulillah. Mutum bakwai da suka fi kowa yawan haddan me hadisan manzo Allah. Jama'a ilimi yayi ko bai ba? Yayi. To bayan manzo Allah ya rasu, malama ce Aisha ta zama malaman karantar da al'umma. Malaman karantar da al'umma. Yan uwa masu albarka, Abu Hurairah na daga cikin mai zuwa wurin ta ya karatu. Ta riga shekarunta lokacin yana na mace sosai, kuma ga ta uwar mu'mine, annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, ba za su suna zama da su da ita ana kallon juna ba, duk da uwa ce. To amma su duk sun girme ta a shekaru. Abu Hurairah ya ce, mamanmu ina ga ya kamata a sa shamaki, sai ki zauna can muna nan, sai a sa shamaki kina ba mu karatun muna ji, domin an mana wani doka tsakaninmu da ke uwanmu ce, to kada shedan ya zo ya dinga sa mana wani abu tattare da ke. Abin da ya faru kenan, dole aka sa shamaki. Lokacin da matan annabi fa manzo Allah yake da rai, in za a yi tafiya da su, so da gudun kada soyayya ko son su yadda su a zuciyar wani daga cikin sahabbai, a darbuka ake sa su. Kusan mai darbuka wani abu ne yake kerawa haka kamar ka ce da itace, sai a yi shi kamar wani akwati haka wanda mutum zai iya shiga ciki ya zauna. Yana da huju-huju na shigan wa iska, kuma in ka zauna kanka yana da wadata, ba zai taɓo sama ba, jikinka za ka zauna a ciki cikin walwala. Shi matar annabi take shiga ta zauna, sai a ɗauke shi a ɗora a kan dinga tafiya. In annabi na tafiya, duk inda ka ga raƙuma da darbuka, matan annabi ne a ciki. Matar annabi ne a ciki. Dalilin zuwan wannan aya, in kun bayyana abin da ke ranku na cewa sai kun aure su, ko kun ɓoye kun bar shi a rai kuna jira sai ya mutu, fa inna Allaha kana bi kulli shay'in me Allah ta'ala masani ne akan komai, fa yujazikum alai, zai muku sakayya akan koma ne. Yanzu wannan aya tana musu faɗa ne, kowa ya janye maganarsa kuma ya janye ra'ayinsa kuma ya gane matan annabi ba irin sauran mataye ba ne. Allah ma ya ce musu, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, kuma ba irin sauran mataye ba ne.
Yanzu wanda ya yi su ya ce musu su matsayinsu ba irin na sauran mataye. Saboda ba za su zama matan kowa ba, ba za su iya zama da kowa ba. Tarbiyyar da suka samu, kai kanka da zaka aure su, tarbiyyar su ta fi taka. Tarbiyyar su ta fi taka. Sun rayu da wanda ya fi kowa, ba su iya rayuwa da kai ba. Tunda sun rayu da wanda ya fi kowa, wanda ya ɗara kowa. Annabi ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku wanda ya fi kowa kyautatawa ga iyalansa da matarsa da 'ya'yansa. Annabi ya ce ni duk duniya Allah ya ce ba wanda ya kai ni kyautatawa iyalaina. To kawo ko wanda ta auri ƙasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ta auri koma baya, tunda mijinta ya fi kowa. Kun fahimci maganan ko? Mijinta ya fi kowa. Hatta annabawan Allah kakab manzon Allah ya fi su. Su ma sun sara sun ce ya fi su, sun miƙa wuya. Shine imamul anbiya, shine khatibul anbiya, shine sayyidu waladi adam, ya fi kowa. Saboda matar annabi duk wanda ta aura ai ta koma baya. Allah ya ce la junaha alaihin. Tunda dokar hijabi ta zo a baya, wanda Ubangiji ta'ala ya ambata cewa su sa hijabai, shine wai za su altumuhunna mene mata'an, daga in za a tambaye su wani abu daga cikin kaya na duniya, fas'aluhunna me min wara'i hijab, a tambaye su suna cikin sutura, suna cikin lullubi, suna cikin shamaki. Allah ya ce la junaha, babu laifi fi adamil hijab, su iya zama ba hijabi, amma fi abaihin, idan ya zama iyayensu da suka haife su ne tsakaninsu da su. Aisha da Sayyidina Abubakar ba sai ta sa hijabi ba, Hafsa da Sayyidina Umar ba sai ta sa hijabi ba. Kun gane ai? Ummu Habiba da babanta Abu Sufyan da dan uwanta Muawiya ba sai ta sa hijabi ba. Kun bayyance maganan ai? Duk wannan Juwairiya da babanta Al-Harith ibn Abi Dirar, shugaban kabilan Bani al-Mustalik, ba sai ta sa hijabi ba. Safiya bintu Huyay ibn Akhtab da babanta Huyay ibn Akhtab, shugaban kabilan Bani Nadir, ba sai ta sa hijabi ba. Kun bayyance magana ai? Zainab da ita da babanta Jahshin ba sai ta sa hijabi ba. Hafsa tsakaninta da Sayyidina wa Umar ba sai ta sa hijabi ba. Shine aka ce su tsakaninsu da iyayensu ba sai an sa hijabi ba. Wala abna'ihin, haka ba laifi ba ne ƴaƴan da suka haifa in su iyayen sun zo na ba hijabi sun gansu babu komai. Ummu Salma da ɗanta Salama ba sai ta sa hijabi ba. Kuna gane karatun ai? Ba sai ta sa ba. Wala ikhwanihin, haka babu laifi dan matan Annabi sun zauna babu hijabi, ƴan uwansu maza sun gausu. Aisha da Abdurrahman ibn Abi Bakar ba sai ta sa hijabi ba. Aisha da Muhammad ibn Abi Bakar ba sai ta sa hijabi ba, tana iya zama a haka. Hafsa tsakaninta da Abdullahi dan Umar ba sai ta sawa hijabi ba, domin dan uwanta ne. Kun gane maganan ko? Haka abin yake. Ummu Habiba da ita da Muawiya ba sai ta sa hijabi ba. Wala abna'i ikhwanihim, haka matan Annabi da ƴaƴan ƴan uwansu, ƴaƴan da ƴan uwansu suka haifa, ƴaƴan uwansu maza, shi ma ba sai sun sa ma ƴaƴan ƴan uwansu maza hijabi ba. Saboda Aisha tsakaninta da Abdullahi ibn Zubair dan gidan Asma'u, Aisha tsakaninta da Urwa ibn Zubair dan gidan Asma'u, ba sai Aisha ta sa hijabi ba, domin Abdullahi da Urwa ƴaƴan Asma'u ne, Asma'u kuma yayarwa Aisha ne, ita kuma matar Zubair ibn al-Awwam ne, so ba sai ta sa hijabi ba. Wala abnai akhwatihin, haka kuma mene ƴaƴa maza na ƴan uwansu mata da suka haifa, nan ma ba sai sun sa mene hijabi ba. Kun bayyance ne ai? Abnai akhwatihin nake. Wala nisa'ihin, sannan ba sai sun sa hijabi ba tsakaninsu da ƴan uwansu mata. Kamar yanzu ku ɗin nan a haka, dan kuna gida, wannan ta kai ma wannan ziyara, dan kin cire hijabi kin aje, ita ma ta cire ta aje, babu komai. Sai dai ita baƙuwar da ta zo, to ita tafi kowa taka tsantsan game da cire hijabi, domin gidan ba gidanta ba ne, gidanki ne ke, mijinki na iya mai shigowa. Kuna fahimtar magana na kuwa? A sunanki Juwairiya kuma gidanki ne, kin cire hijabi. Wadda ta kawo miki ziyara sunanta Asma'u, a matsayinta ta bakuwa, ta cire hijabi tsakaninta da ke, ke baki da maganar taka tsantsan, amma ita Asma'u dole ta yi taka tsantsan, domin mai gidan Juwairiya na iya mai shigowa, yana iya shigowa. Kun bayyance wannan maganar? A ba mai gidan Juwairiya ba, dan mai gidan Juwairiya. Me nace? Domin ai ke kawace gawa Juwairiya, ke Asma'u.
Saboda ɗanta ƙawa ce fa, tambaya, yanzu ɗanta ba zai iya aurenta ba? A musulunci an hana? Ko ba gane karatun ba ne? Yanzu maman Naja da maman Fadila, shikenan sai ɗan maman wa? Fadila. Kuna ji na ai? Maman Naja ta kai wa maman Fadila ziyara. Ɗan maman wa? Fadila. Ɗan maman Naja ne? Ɗan kara ne, tunda ƙawaye ne. To ai akwai aure a tsakanin sun da ce maman Naja wani dalili zai sa yana iya cewa maman Fadila, wallahi ni maman Naja nake so. Ku yi aure. Ƙawance ne kawai ai. Ina so ku fahimci abin, ba maganan batun dariya ba ne. Ƙawance ne kawai. Ƙawancen ba zai ba dalilin hana auren. Kun fahimci sakona? To tunda har akwai dama, to yanzu maman Naja babu dama dan kawai tana kawan maman Fadila sai ce barin zauna, ɗanta ƙatoto ɗan shekara 25 baligi isasshe ya zo ya me ya kalle ta. Da ta ji sallama a tsakar gida ta mai da hijabi. A ɗana ne ya shigo, eh yana na ɗanki na kara amma ba ɗanki ba ne. Na ɗanki na kara amma ba ɗanki ba ne. Saboda ka yan uwa masu albarka, ku dinga kiyaye wannan. Da yawa kuna yin kurakurai in kun je gidajen ƙawayenku. Za ga kun mai da mijin ƙawa kamar mijinki. Sai ga wai da ya zo ya yi sallama, wai mai kun ce maza ta ja hijabi, sai ka ji ana ce mata wance ne, shigo mana ku gaisa. Sai ka shigo ka ganta ga ta nan sunduki a zaune. Wance ce fa, ka zo mana ku gaisa. Kuma ita bata san ta janyo hijabi ba, ta yi kishin jikinta. Haka za ka zo ka same ta tana zaune, duk jikinta gashi nan, kila ma tana cin abinci. Ba daidai ba ne, ya kamata musuluncin nan za mu yi shi, mu yi shi. Jama'a, idan mu maza muka yi musulunci ba ku yi musulunci ba, ba za a tsira ba. In kuka yi ba mu yi ba, ba za a tsira ba, tare za mu yi musuluncin nan gaba ɗaya. Kuma bari ku ji, kin yin musuluncin ku fa haɗari ne gare mu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba ta zuwa wuta sai da ɗayan geza guda huɗu. Ba za ta je wuta ba sai da babanta, ko da mijinta, ko da ƴaƴanta. Ba kwa ji na yi? Ba za ta ba sai da wa? Babanta, ko da mijinta, ko da ƴaƴanta, ko da yayyanta, sannan za ta je wuta. Me yake nufi? So da sanda aka haife ta tana ƙarƙashin kulawan waye? To in shi ya sakaci to tare za su wuta. Sannan lokacin da ta girma babansu ya tsufa, ta koma ƙarƙashin wa? Yayyanta. To in su suka yi sakaci to da su za ta wuta. Sannan bayan ta bar gida ta koma ƙarƙashin wa? Miji. To in shi ya sakaci to da shi za ta wuta. Sannan bayan mai gida ya tafi, yara sun me? Sun girma, yanzu ta koma ƙarƙashin kulawan waye? Yanzu misali, bari in baku wani misali. Yanzu maman su Malam Aminu tana nan da rai ai. Ka duba yadda suke tsayuwa a kanta wajen ta sa hijabin musulunci duk inda za ta, kuma tsohuwa ce ai. Ko bata kwana biyu ba, suna yi ne don sauke nauyinsu. Saboda yanzu babu mahaifi ya tafi, bawa miji ya tafi, sai wa? Ƴaƴa. Gudu suke kar ta tafi wuta da su. Domin Allah zai tambaye su, ya za a yi sannan mamanku take hannun kuka bata ta zama gata nan gata nan? Sai Allah ya tambaya. Shi yasa dole ne a tsaya a kanku, saboda ba kwa zuwa wuta ku kadai. Saboda Allah bai taɓa barin ku ku kadai ba, face ya ce ne a kula da ku. Ku lura ba inda aka ba ku cewa aka lallai a kula da ku. Shi yasa ba ku aure da kanku, aure da ku ake. Kuna fahimtar wannan magana? Ba ku aure da kanku, aure da ku ake. Duk kuɗin ki kuwa ba ki aure da kanki, dole sai wani ya aure da ki. Ummu Sulaim da za ta auruwa Abu Talha, wa ya daura mata aure? Ɗanta. Ɗanta wa? Anas. Tace Abu Talha ya musulunta, nace in ya musulunta, musuluncinsa shine mai sadaki na. Mu je gaban manzo Allah, ana zuwa ce shi zai mun walitaka, shi ya aurar da mamarsa. Ashe akwai lokacin da ɗa ke komawa ya zama uba gawa ga mahaifiyarsa. Ɗa ke komawa ya zama uba, tunda ba uban ba mijin, shi zai sa, shi zai kwaba. Mama, in wannan bai dace ba mama, mama Allah ya hana, mama ayi kaza dai kaza ya kamata ayi mama. Cikin kalmomi masu laushi ta ce to Allah ya muku albarka, zan yi insha Allah. Saboda idan Allah, don girman Allah, ya zama wajibi mu kiyaye wannan matsalar. Ke matar mijinki ne kawai, ke ba matar kowa ba ne.
Ba zai yi ba dan kin je gidan kawa ki saki jiki, haka za ku yi ta yawa a tsakar gida. Wani lokaci idan irin wayannan suka zo, kai mai gidan idan addini ya dame ka, fitowa tsakar gidanka har yana gagararka. Saboda kawai mata sun fito sun saki jiki. Kana gida za ta yi alwala, ta cire hijabi a ɗaki, ta fito gaya, ta zo tsakar gida. Ka fito matsala, ka ci gaba da zama kana takure. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce wala ma malakat aymanuhun. Haka babu laifi ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama domin sun bayyanar da wato sun zauna babu hijabi har ku yi abin ga bayinsu sun gansu, babu laifi. Min al-ima'i wal abid, ku yangi mata da kuma bayi, an yarawhun, su gansu, wa yukallimuhunna, har su magana da su, min ghairi hijab, ba tare da hijabi, wannan babu laifi. Wannan doka ba ta tsaya ga matan Annabi ba ne. Al-ibratu bi umumil lafz la bi khususi sabab. Hadda ku zaki iya zama ba hijabi babanki ya ganki, zaki iya zama babu hijabi danki ya ganki, zaki iya zama babu hijabi dan mijinki ya ganki. Domin daga da kika auri baban shi kin zama masa uwa. Qur'ani ya ce wala tankihu ma nakaha me aba'ukum minan nisa. Kar ka sake ka ce zaka aure abin da babanka ya taba aura na mace. Tun matar da babanka ya aura ta riga ta haramta gare ka, ta zama uwa. Inda ka ganta dole ka ce mata me mama. Saboda babu laifi ki zauna da hijabi danki ya ganki, ba hijabi danki ya ganki, dan mijinki ya ganki, ba laifi. Ikhwanihin, ba laifi dan uwanki namiji ya ganki, babu laifi dan dan uwanki ya ganki, dan yar uwarki, ƴan uwanku mata, duk babu laifi. Dokar da gidan Annabi ne da gidan sauran mu'minai. Wattaqina Allah. Allah ya ce ya ku mata ku ji tsoron Allah. Yanzu Allah ne ya ce ku ji tsoron shi. Malamai suka ce me ya kawo maganar taqwallah a nan? Sai ka kalli siyakin aya. Ai siyakin na magana ne akan hijabi. Shine sai aka ce to ku ji tsoron Allah wajen sanya mene hijabi inda ya dace a sa. Kun bayyance maganan ai. Ku ji tsoron Allah jama'a, ku martaba hijabi. Jama'a ku kimanta hijabi. Jama'a hijabi addinin musulunci farali ne, wajibi ne, shine suturan ƴa mace. Shine suturan ƴa mace. Ku kalla ku gani a aikin haji. Mu maza sai dai mu sa mayafi a sama, mu dora shi akan kafada, mu sa gyauto a ƙasa zuwa rabin ƙwauri, haka za mu yi ta yawo. Ke ko mace mai aka ce hijabi zaki sa, hijabi zaki sa a aikin haji. Duk lalacewa mace ta je aikin haji za ta ɗauki harama a miƙati, hijabi take sawa. Ai akwai alhazan a nan sun sani hijabi ake sawa. Za ga matan da ko a Najeriya ba ta sa hijabi, amma dole ta ihrami ta sa hijabi. Kai jama'a, ni dai tunda nake zuwa na je so uku ban taba ganin matar da ta yi harama da gyale ba. Ban taba gani ba harama da gyale, ban gani ba. Da gyale ai wallahi za a finciko ki. Hijabi za ki sa. Amma za ka same su da yake ɗabi'unsu ne suna sa gyalan. Ranar Mina in an gama kwanakin Mina an shigo Mina za ka gansu da gyalan. Saboda dama su ba yin hijabin ba ne, sun sa ne saboda ibada. Sai su ce maka wai a taqwa hahuna, wai tsoron Allah a zuciya yake. Imani abu uku ne, qaulun wa amalun wa i'tiqad. Dole ka faɗi da baki, ka kudirta a zuci, kuma ka yi aiki. To aike baki aikin bikin ga imanin ki akwai matsala. An wa masu albarka, ku ji tsoron Allah game da hijabi. Wannan guntayen hijaban da kuke sawa daidai kwankwaso ba hijabi ba ne. Yafi wanda ta sa gyale, wanda ta sa zuwa kwankwaso Allah ya mata albarka. Eh, ta ɗara wanda ta sa gyale. Amma dai ita ma muna nuna mata ta yi ƙoƙari ya ƙara sauka. Domin akwai sauran inda Allah ke kishin ki a ƙasa wanda bai so a dinga gani. Bai Allah kwankwason ki na nan, Allah na kare miki shi. Bai Allah cinyoyin ki suna nan, wurare ne masu kima da daraja, Allah na kare miki su. Bai Allah akwai kafafuwanki wajen ƙaurinki, wuri ne mai kyau a cikin halittanki, Allah na kare miki. Ki daure ya ƙara sauka, ki daure, ki daure ya ƙara sauka. Yanzu misali, daga nan zuwa nan na hannun ɗa namiji bai da wani abin sha'awa. Daga nan zuwa nan bai da wani, bai da za ka aje nan a ce kai na ango na hannu ya bani sha'awa ya burge ni. Amma ke ki je ki aje nan ki gani, ki ga me zai faru.
Wani ɗan kabu-kabu yana tafiya a mashin, aka ɗauko wasu yara da motan school bus irin na gida. Yaran gidan kuɗi ne, sun ci sun ƙoshi, sun yi ƙiba, sun yi kyau. Wata yarinya sai ta fito da hannunta ta wajen glass, ba ko jijiya a hannun, ko ina ya tasa, masha Allah. Shi kuma yana nan yana so ya overtaking. Can da ya hango hannun yana sheƙi, sai bige da kallon wa hannun. To ana gyaran hanya, gefe akwai irin manya-manyan duwatsun nan. Shi bai ma sani ban gama da ya je tunkuru wani dutse ya watse, ya miƙe da kanshi yana ta shashara jini. Ana sannu lafiya, mai motar ne ya bige kai, ce ba mai laifi ba ne, mai mota bai laifi ba. Sai haka ya ce in ku dai bari kawai, Allah da ya kyauta. Ka taba ji an ce maka an kalli hannun wani ɗa namiji an rude? Amma ke sai a kalli hannun ki a rude. Kafa na namiji a ce wai yana tafiya an kalli kafa, wai kai kafan namijin can ya burge ni. A'a a'a, ba mu taba ji inda aka yi haka ba. Amma nawa aka ce kai ka ga wata kafa malam, ka ga yadda Allah tabarakallahu ahsanul khaliqina. Nawa ballantana a ce ta jera mishi irin lallan nan a zamanance, kuma ba a yi kwana ba a lallan, ya tafi ya wani zi ya zagayo tukunna, masha Allah. Ka ce kafar ɗauko ta aka yi aka aji. An gane saƙon ai. Eh, ba za ka ji ana magana kan kafan namiji ba, amma za a magana kan kafan mace. Ba za ka ji an ce mene? Eh, hannun namiji ba, amma za a ce hannun wa mace. Kai barin ga muku wani abu da Allah ke yi, za ku yarda da ni. Sai ga ɗa namiji mai bolek, an san bolek? Ya kafan yake? Gwami da kellek. An san bolek da kellek? Irin kafa ya shiga ɗin nan ana ce mishi da Hausa cassa ko kuma ta waje, an gane ta waje ai. Sai ga ɗa namiji da wannan, ba a ce yayi kyau ba, amma sai ga ƴa mace da kellek da bolek, kuma sai ka ji wani yana kai kafancin ta burge ni wallahi. To ga namiji da kellek an ce bai kyau ba, an ce kafafun shi nashi ma a haka ma, kin ga ma kafan nashi ne a haka. To ita me yasa na ta yi haka kuma aka ce ta yi? Ya yi haka kuma an ce ta yi kyau. Yanzu sai a samu ɗa namiji da ƙaton goshi, haka ji ana mai tsiya, ka gan shi da goshi sai ka ce jirgin ƙasa. To ita kuma sai a same ta da wane goshi, ka ji ana ka goshin nan yayi. Me yasa ga goshin amma an ce yayi? Ta samu ɗan kwalinta ta ɗauro shi a nan, irin saman giran nan tukunna. An gane maganan ai. To wani ɗaure shi ta sa, ta ɗoro hijabi, zirin nan ya ɗan ba da wani alama, suka ji ana kai baba, na rantse da Allah an kaga goshin nan malam. Goshi. Allah akbar. Wato abin da nake so ku gane, Allah ta'ala ya gatanta ki. Na sha faɗa ma ɗalibai na Riyadus Salihin, sun san yare na kullun, nace ba wata mace mummuna duk duniya. Zan maimaita, idan ke ba kuwa ce ki ji daga bakina, ki ce Malam Tahir ya ce wallahi ba wata mace mummuna. Ku ce mun me yasa? So da shi ai Allah ta'ala a cikin zukatan maza ya sa ma kowa abin da yake so. Ko ku gane saƙon? Da a ce an san abin da muke so abu ne iri ɗaya, duka iri ɗaya, to dole a samu wata mace ta kwantai. Amma ku kun ga wata tana yin kwantai ne? Ko wancan ya zo ya ce baya so, za ga wani ya zo da akwatin shi 12 ya gina mata sabon gida, a ce sadaki 100,000, ko canji baya nema. Kaga yadda yake binta yana lallaba ta, hajiya sama hajiya ƙasa, tun bata je ko ina ba. Hajiya ta suwiti na honi na. Ko ba haka ba ne? Kuma da a cikin ƴan matan gidansu ita ce mummuna. Ita ce wadda ake cewa to wannan ne ke dai haka dai Allah ya yi ki dai. Mamata ma ce a take to ke dai haka dai Allah ya yi ki dai. Na karɓa, na gode ma Allah. Ana nan kuma a samu wani ya zo yana in ba ita ba wallahi tallahi sai dai sama ta faɗo. Wannan ya tabbatar da cewa ba wata mata mummuna. Lokacin da kake tunanin kai kana neman mai manyan ido, akwai wanda manyan ido tsoro yake bashi, shi baya buƙatar manyan ido. Saraka me yake nema? Ido yake. Tunda manyan ido na bashi tsoro. Lokacin da kace a nemo mu wata shirme miya, ni so nake inganta kaya guda a wuri guda. Akwai wanda zai ce ainihin na ga shirme miya ban ƙauna ganin ta, so nake in samu wane siririya. Lokacin da wani ya ce ainihin ba fara ba a kai kasuwa, wani zai ce maka ainihin ba abin da nake so sai baka fara kalan shawara. Kun gane saƙon ai? Haka Allah ke yi.
Wani kaji ya ce sai doguwa, wani ya ce me ake da dogaye? Me ake da dogaye? Ai ni so nake in samu wata gajera. Wanda yake nuna ka ba wata mace mummuna. Kawai in ba choice ɗinka ba ne da Allah ya sama a rai, choice ɗin wani ne. A jira zaka ga mai ita ya zo. Ku jira mai ita zai zo. Ɗan uwa masu albarka, Allah ta'ala ya mutunta ya mace, ya girmama ya mace, suturarta shi ya sama mata. Suturarta shi ya sama mata. Ce ga irin suturar da za ta sa. Yace a kula da ita, a tsare ta. Kayan aure ta sai an bata sadaki. Kuma ya ce a nema mata gidan zama. Bai da ringa yawo da ita a hotel, daga hotel sai hotel ba, bai da ba. Cewa askinuhunna min haythu sakantum, kuma ya ce min wujdikum, daga cikin wadatarka. Yace wala tudarruhun, kar ka nema mata daki kuntatacce, litudayyiqu alaihin, ka sa ta bata sakata bata walawa. Allah da kanshi ya nema maki ɗakin zama. Litudayyiqu alaihin, ka kuntata mata. Allah ya ce ban yadda ba wallahi. Wannan kaya ne na musamman da ya kamata a dinga kiyayewa. Haka Allah ya ce. Allah ya ce a jere ta ci ta koshi ta nuna tana cin abinci, liyunfiqu zu sa'atin me a bata. Wannan fa ana magana ne ma a inda bata haihu ba, ba ta da ɗa. In ta haihu kuma Allah ta'ala ya ce kai wa alal mauludi, wajibi ne ga wanda aka yi mahaihuwa rizquhunna, ya ciyar da uwar da ɗan, wa kiswatuhunna uharriju haqqad da'ifain. Yace akwai wasu masu rauni guda biyu, haƙƙin su na damuna in na ga an tawaye. Ace ya Rasulullahi suwaye? Yace al yatimu wal mar'a, da maraya da wa mace. Yace in aka taba haƙƙin su ina jin zafi. Ku duba manzon Allah. Aka ce ya Rasulullahi me ka fi so a duniya? Yace hubbibi ilayya min dunyakum, a duniyan ku Allah ya sa mun son an-nisa'u wat-tib, da ƴaƴa mata da turare. Yace waju'ilat qurratu aini fi salah, ya ce in raina ya ɓaci ba abin da nake in samu kwanciyar hankali in ba sallah ba. Annabi ya ce duk duniya ba abin da ya fi so kaman ku. Shi yasa yake da tausayi, shi yasa an ka taba ku sai inda ƙarfin shi ya me ya kare. Yace ni ne lauyan mata gobe kiyama, ana zuwa zan zo in tsaya. Ce duk wanda ya cuci matan shi ya gama yawo, ya fi ƴaƴa mata ya zalunce su ya gama yawo. Haka manzo Allah ya ce. Ka duba irin kariya da ƙauna da kulawa da gadi da tsayawa da musulunci yake muku, Allah yake muku, amma kuma ba wanda suka fi saba ma Allah irin ku. Ba wanda suka fi saba ma Allah mai nace irin ku. Amma ta ake samun mazinata. Saban Allah ne ko da'a ga Allah? Ga ta da aure amma tana da kawa wanda suka yi aure ana madugo. Kwanakin ba aka kama wata, mijinta ya aure ta, in ka ganta kyakkyawa, gida mai kyau, amma yana zuwa ya zo ya shigo ya same ta a gadansa ana madugo da ita. Sai faɗi ya suma. Bayan ya farfado ya ce wancan menene na kasa miki? Me ya baki sha'awan yin madugo? Ta ce kai haƙuri ya faru ba za a ƙara ba. Ya ce a an gama. Haka ya sake ta. Duk wannan gatan da Allah ya muku, Allah ka shiryar da mu. Kuma masu albarka, Allah ya ce ku ji tsoron Allah fi ma umirtum bih, cikin dukkan abin da aka umarce ku da shi, fi an yarakun, cewa kar ku bari wani ya ganku ghairu haula, in ba wayannan ba, in ba wanda aka lissafa ba, kar ku bari su ganku babu hijabi, in ba babanki ba, ba ɗanki ba, ba ɗan uwanki ba, ba ɗan wanki ko ƙaninki ba, ba ɗan ƙanwarki ko yakki ba, ba ƴan uwanki mata ba, kakki bari wani ya ganki babu mene hijabi. Hatta malaminki bai halatta ya ganki babu hijabi ba, bai halatta ba. Ta malamina ne ba komai, akwai komai. Fitina na iya shiga, musiba na iya faruwa, bai halatta ba. Wannan dokan ta shafi gidan haya. Da safe lokacin da mazaje suke gida ba su fita ba, wajibi ne ga mace duk kaiwa da kawanta ta yi shi a cikin hijabi. Wajibi ne, ba mustahabbi ba, wajibi. Saboda wayanda ke gidan ba mazajenta ba ne, ba babanta ba ne, ba ɗanta ba ne, ba ɗan uwanta ba ne, ba ɗan ɗan uwanta ba ne, ba ɗan ƴar uwarta ba ne, ba mace bace ƴar uwarta. Mazan nan suna fita zuwa 9, sun gama fita gaba ɗaya, ku cire hijabanku babu komai. Ƴan uwa mata ne, shine wala nisa'ihin na kenan. Iku iku ne, babu laifi.
Da an ce 5:30 na yamma akwai daga cikinsu wanda yake fara dawowa, to shikenan 5:30 na yi a mai da hijabai. Ma damar ba gama kaiwa da kawowa a tsakar gida ba. Idan addini ya dame ku, ku yi ma mazan ku tsari, ku da kuke gidan haya. Ku ce to ba ma san a ce wani ya zo ya ga matar wani. Saboda roƙon da muke ma dukkan mazajen mu na gidan nan, da Allah duk wanda zai dawo ya tsaya daga ƙofar gida ya yi mai ya sallama sai ya tsaya. Kun bayyana wannan magana ai? Eh, ko tun daga waje ya ce ma wani yaro ya shigo gida, ka ce baban wane ya dawo zai shigo gida. Shikenan kaga sai a gaya ma matarsa, sai matar ta gaya ma sauran mata mijina zai shigo, sai kowa ya mai da hijabi. Wallahi wannan gidan sai ya zamo madrabul mathal, a very great example, sai ya zamo abin buga misali a cikin dukkanin gidaje. Alaikum salam. Eh, akwai mata tsagera marasa kunya, har da mazan. Sai a ce haya kake biya, haya nake biya. Ko? To tambaya, ni abin da nake cewa yanzu dai mu ai muna karatu ne ko? Kuma mu ne a gidajen ko? To me zai sa a cikin gidajen ba za mu yi maka matsari ba? Yanzu kishi ne a dinga kalle maka kamannin matarka. Kishi ne matarka ta fito da suturar da kai za ta iya sanya mawa. Bibirin makayan da mata suke sa yanzu na zama a ɗaki, suna fitowa da shi tsakar gida. Kaya robobi robobin nan su matsa jiki, su fito tsakar gida a idan mijin wata, haka take kaiwa da kawowa, ko ina yana nunawa. Kuma a ce an yi musulunci, sai ka ce ana tsakiyar Amerika inda babu musulmai. Bai ba. Wannan shine ƙarshen abin da za a aikata a kudancin Najeriya, ko ƙarshen za a abin da aikata a unguwanni na rashin kamun kai, ko ma a ina ne. Shine ƙarshen abin da za a aikata a Obalende. Ƙarshe kenan, tun da karuwai ne wanda suna nan za su matsa jikin sa kaya na ɗaukar hankali domin suna jiran mai zuwa suna masa talla ne don ya taya. Saboda ya kamata a sami irin wannan tsarin a cikin gidajen haya domin a kiyaye sabon Allah. In ba haka ba, gwargwadon shekaru a gidan haya gwargwadon sabon Allah. To abin da aka kalla kullum an saba ma Allah. Kamata a samu wannan kariyar. Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Lalle Allah ta'ala ya kasance game da dukkan komai mai shaida ne, ma'ana yana hallare to abin da ke faruwa, yana wurin kuma ya san kuna yi. Kin fito ba hijabi, Allah ya ganki hadiran, wala yakhfa alaihi shay, ba abin da zai koyi masa. Kin sa hijabin, Allah ya sani. Kin kisawa, ya sani. Kin fito da jikinki, mijin wata na tsakar gida, Allah ya sani. Ya sani. Jama'a, shekaru da yawa a baya lokacin da mu da iyayenmu muna zaune a gidaje da ake haya, na ga wasu ababe da ake na kamun kai, abin yana bani sha'awa. Idan mace ta je rijiya ɗiban ruwa, namiji baya zuwa. In mace ta je famfo ɗiban ruwa, namiji baya zuwa. Akwai jerin bayika. Idan mace ta je bayi, in har mace ta je bayi, idan mijinta yana so ya je bayi, sai matar shi ta je ta tsaya daga gefen bayi ta ce da mutum, ku ji maganan fa, ji nan ga bayi fa ga bayi, amma ba zai yadda ya shiga wannan bayin ba in dai mace tana wannan bayin. Sai mata ta zo ta ce da mutum, idan ta ce ma'ana tana ciki, sai ta ce mishi ka zauna, akwai wata a bayin can. Shi fa bayin da zai shiga ba bayin da wannan ta shiga ba ne ba, amma ba zai yadda ya maƙwabtaka bayi da matan wani ba. Misali in wanka ne, ai ana jin cuɗa jiki ko? In fitsari ne, ai ana jin saukan shi ko? In bayan gida ne, ai ana jin yadda yake fitowa. To su kunyar su ba za su iya jin wannan ba, kamun kansu ba za su iya jin wannan ba. Na rantse da Allah, an yi lokacin da mahaifina haya ne, amma na tabbatar muku kaya idan yana so ya wanke, sai dai ya wanke su da daddare. Duk ɗakuna an kwanta, sai dai ka ga kayan babanmu ai giya yaushe da safe, da safe ya wanke su da daddare. Haka na ga mutanen gidan suna yi. Wai ga mata tsake gida da maza tsake gida. Idan mutum ya ɗauko hanyar ƙofar gida, zaka ji yana ta gyaran murya. Sai ga mata duk an tashi, Wannan magana da nake faɗi haka ne jama'a? Saka ana ta gyara murya. To yanzu mazan ma sashe an lalace, matan ma kuma babu kunya, an tare da an zama abu ɗaya. A wai lokacin da ake gani karatu yayi yawa fa kenan, ba wancan lokacin ba wanda da zaka samu wani ka ce ba na hadisi ɗaya na abin da kake aikata ba zai baka ba, amma dai ya ji a wazi an ce ba kyau. Mu yanzu in mutum yayi abu ka ce masa ban hadisi, zai ce maka qala Rasulullahi, ban aya, qala Allah ta'ala. Su wancan lokacin in ka ce abin da kai ina hadisi, sai ya ce malamai dai sun ce, ina aya, malamai dai sun ce. Kenan su sun fi mu aiki da karatu, tare da cewa ba su riƙe me. Mu kuma yanzu mun fi su riƙe karatu, amma mun fi su mene? Rashin aiki da karatu. Jama'a, ina tsoron Allah nan? Ya kamata a ce mu caccanza tsarin gidajenmu, musamman ku 'yan mata masu tasowa nan gaba za ku yi aure, ku musuluntar da gidajenku. Ke da mai gidanki, ku yi gidanku tsari. Gidan nan nawa ne da kai. Ya kamata a ce akwai tsari. Ko ƴan uwanka ne maza za su zo, tunda ni ajnabi ya su ce, da Allah ka nuna musu su yi sallama, ta da idan ina cikin privacy, ina kayana na gida, in maza mazan sa hijabi, domin kishi ne. Bai kamata ɗan uwanka ya zo yana kallo na ba, kamata ya zo yana kallo na. Ni ban halatta gare shi ba. Zan saka masa fuska matsayin shi na ɗan uwanka, in kawo abin da ya kamata in bashi, in mai lale marhabin, iyakarta kenan. Banda nan in ta wuce haka, na shiga hurumin ka, na shiga gonanka, na shiga aikinka. Wannan shine tsari. Amma kai haka, addinin mu zai zama har a cikin gidanmu muna ɗabbaka shi. Kar ya zama addini kawai a wurin sallah ne, mu maza a masallaci ko kuma wurin sallah nan ake addini, ba addini a rayuwar gida. Wannan kuskure, wannan kuskure. Sai ga yanzu mun kai wani irin zamani, har mata gasa suke na kwaliyan yamma, a fito tsakar gida ana nunawa lokacin da maza suke me haka ji ana ce mata, kai wance kin kama da wuta, ta kusa konewa kenan. Baka san yaran ba kenan. Tambaye su, ba a cewa haka? Su sun san. Kai wance kin kama da wuta, wai ta yi kwaliyan da ta burge sauran wa mata, shine wai ta kama da wuta, ta kama da wuta. Ina iya tuna shekaru kamar 23 da ya wuce ko da huɗu, wani abokinmu da ya riga mu yin aure, dan uwa ne na ilmi, sai ya kama haya a wani gida. Yana zuwa da ya ga matan gidan sun kai shida ne ko bakwai, sai ya ce ma mai gidan zai tsaga bayinsa na wanka a ina? A cikin ɗaki. Mai gidan ya ce a, ya ce a, ya ce ba zan iya ba in dinga fita can muna haɗuwa da mata, matana tana fita tana haɗuwa da maza. Ya ce kuma ƙofar ɗaki na zan yi fencing, zan sa blocks daga ƙasa, sama zan sa mai iska saboda shigowar iska, nan zan aje kaza na rosho ɗin matana, ni matana ba za ta dinga shiga tsakar gida ba lokacin da maza suke. Ina tabbatar muku an bar shi yayi ya biya kuɗi, amma haka ya zama point of discussion. Da anguwan zuwa ake ana kallo. Irin ya zo da abin da sauran jama'a ba sa yi. Kawai idan ya ce zai tsaga bayi, kada a dinga zuwa ana jeren giya. Ya zo da zafin addini. Haka yake cewa. Shi yasa magance irin wayannan matsalolin, rabin magance matsalar kashi 60 ko 70 shine ya zama mutum gidan kansa ne. To kuma ko ka yi gidan kanka akwai sauran matsala. Ta ina take? Jayyid. Ai yanzu na yi magana game da ƴan uwan miji. Ko ban yi ba? Kaga nan ma wata matsala ce mai zaman kanta. Ɓangaren ƴan uwan miji. Shi ma dole ne sai an san yadda za a yi a musu doka. Me dokan? Shi ne don Allah in za ku shigo, ku shigo da kamewa ta hanyar yin sallama. Ta yadda duk matar da take cikin privacy ta yi maza ta killace kanta kafin ku shigo. Musulunci muke ba al'ada ba. Abu na biyu, kila matan da ke gidan ba mace ɗaya ba ne. Ke daga can, waccan daga can. To ƴan uwanku da za su shigo kuma haka. Naki ƴan uwan da za su shigo. Idan in sun ganki ke ba laifi, ikhwanihinna kenan. To in sun ga waccan ita kuma akwai laifi. Saboda ita ba yar uwarsu bace, kishi yake. Ko ku gane saƙon ba ne, nan ma akwai doka. Ke ce in sun ganki ba laifi, yar uwarsu ta jini, amma in sun ga wancan akwai laifi. Musulunci kenan. Saboda akwai buƙatar mu san wannan dokokin domin mu tsare mu kuma kiyaye. Yin haka shine zai sa gidajenmu su zama gidaje na musulunci. Allah ta'ala yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ga mu matayensa, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna abin da mene Ake karanta a gidajen ku na ayoyin Allah da hikima, ma'ana su yi aiki da saƙon. To ai kuma ɗalibai ne, kuna zuwa makaranta, kuma ya kamata abin da kuka ji a wurin malamai ku yi aiki da shi a cikin gidajen ku na aure. Allah muke roƙo ya samu dace. Za mu tsaya nan saboda akwai tambayoyi. Akwai bismillah. A majalisinmu na Riyadus Salihin muna da wani tsari. Akwai wani yaro da aka taɓa tsinta, ya zama wata mata daga cikinmu ta ɗauki nauyin ta riƙe shi, kuma sai ya zama ba za ta iya shayar da shi ba, sai ya zama an ɗauki nauyin saya masa madara da sauran ababe. A wannan majalisin namu na Riyadus Salihin na karatun Alhamis da Juma'a wanda muke yi kafin Ramadan, sai na ware rana ɗaya a duk wata. Ya ce wannan ranar za a nema ma wannan yaron taimako. In 100,000 aka samu nashi, za a dinga sai masa pampers, ana sai masa madara, ana duba lafiyar shi, ana kasa. Alhamdulillah mun dan samu wasu watanni muna yi ko da ba yawa, shugabannin majalisi sun sani. To tun farkon Ramadana an tunatar da ni cewa ya za a Ramadana, na ce eh tabbas akwai rana ɗaya da zan ba da. To na ba da yau, duk taimakon da za a samu a yau ka san wanda za ka yi mawa. Kuma na faɗa musu, na ce musu wannan yaron sunan shi ɗan wannan majalisin, idan ya girma ɗan wannan majalisin ne. Sannan kuma na yi masa alkawari ko ina da rai ko ba da rai, su malam Siraju su zama shaida, zai zo makarantar Anas ya karatu a dukkan bangarori na karatuttuka, ko ina da rai ko da ba da rai, har illa masha Allah, har iya abin da Allah sa za mu iya yi. Wannan yaron ɗan majalisi ne, bai da uba majalisi ne babansa, bai da uwa majalisi ne wa mamarsa. So ki ɗauka duk wanda take nan mamarsa ce, duk wanda yake nan kuma mene babansa ne. Kun bayyance wannan magana? Saboda haka duk taimakon da za a samu za a nema saboda wannan yaron. Lallai ku yi ƙoƙari ku ba da taimako mai yawa don a taimaka ma rayuwar yaron. Alhamdulillah akwai wakilanmu da suke zagayawa, suna zuwa suna duba lafiyarsa, kuma ina samun labari mai daɗi cewa yana nan cikin ƙoshin mene lafiya. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya raya shi rayuwa mai albarka.
Mai wannan tambayan take cewa, malam, kamar da aka yi magana game da sanya hijabi a gaban yaron ƙawa, to ya hukuncin yake a ga ya hukuncin sa hijabin yake a gaban mijin yaya?
Na'am. Ba a ji baka amfani.
Wai kamar yadda aka yi magana game da sanya hijabi, game da mutum ya sa hijabi a gaban yaron ƙawa, to ya hukuncin yake shi na sa hijabi din a gaban yayan miji, a mijin yaya, mijin yayan ta sa hijabi a gaban mijin?
Duka hukuncin ɗaya ne. Mijin yayaki ajnabinki ne. Domin wannan ma abu ne sananne ai. So nawa musamman al'adu na malam Bahaushe a arewacin Najeriya, ai mun ga inda kuma ma musulunci ne, inda yaya ta rasu aka ɗauki kanwa aka me aka ba shi ya aura. Kenan da ba a auren ai ba za a ba shi ba. Sannan Ruqayya da ta auri Sayyidina Uthman da ta rasu wa aka ba shi? Ummu Kulthum. Kaga Ummu Kulthum kanwan waye? Kanwan Ruqayya ne. Saboda haka hatta mijin yake dole ki sa hijabi daga gare shi, domin ba na son in fari, akwai da yawa wanda suka sani irin wannan ya taɓa haifar da fitina. Mijin yaya ne sai da ya je ya yi ma ƙanwar matarsa mene ciki, kuma ba ta shiga na cikin ba sai da ya kai kimanin watanni 6. So da irin sabon ciki ne na yarinya ƙarama, ba gane ba, ita ma rashin wayo ba ta gane tana da juna biyu ba. A nan akwai daga cikin yan uwa wanda suka san wannan abin ya faru. Abin sai da ya kai ga zuwa asibiti, aka je aka awo, yana nema ya musu. Daga baya aka je aka ɗauki, aka ce to a jira sai an haifi yaron, sai ya ɗauki abin da ake ce ma DNA. Aka ɗauki gwajin DNA, aka ce to a yi ittifaki ba za a yi gwajin a Najeriya ba, a ƙasar Indiya aka yi gwajin. Ina daga cikin wanda aka yi zaman da ni, aka tafi da wannan specimen, wato wannan sample ɗin zuwa India, sealed, a rufe aka kai shi India. Aka je aka gama gwaji gaba ɗaya, aka dawo da shi guda biyu. A gabana likita ya karanta results ɗin, ya tabbatar da cewa ɗan nashi ne, kuma kanwan matarsa ce. Saboda abu ne mai sauƙi. Kuna nufin haka nan yayi zina da ita bai ga wani abu da ya burge shi a jikinta ba? Kun yi shiru. Akwai abin da ya burge shi a cikin halittanta.
To ai shi yasa muka faɗi jiya cewa me ke sa a yi zina? Farko shine nazara, kallo. An faɗa yana cewa ta zo ta ce wata aiki, ta mata sharan kaza, ta mata kaza. A haka ɓannar ta faru. Kin tafi gidan yayaki, ki dinga sa hijabi, ba a ce mijin yaki ya dinga kallon ki ba, domin ɓanna za ta iya faruwa. Ajnabinki ne, tunda zai iya auren ki idan babu yayaki. Kun bayyance magana? Ba za ku haɗu ba ne kawai, wa an tajma'u bainal ukhtayn, ba za a haɗa ku ba ne kawai a gidan aure tare, illa ma qad salaf, sai wanda aka yi a jahiliya. Amma ya halatta in ba ɗaya a wuri ɗaya. Musulunci ya yarda da wannan. Allah ya sa mu dace.
Wannan take cewa wai malam, menene hukuncin namiji mai yin shiga irin ta maza ko kuma mace mai yin shiga irin ta mata? Menene hukuncin namiji mai yin shiga irin ta mata ko kuma mace mai yin shiga irin ta maza?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ma damar zai fito da wannan shiga nashi, kuma in an gan shi zai nuna sura na mace, ko ita in ta fito za a ganta ta nuna sura na ɗa namiji, bai halatta ba. Kamar yanzu a ce mace sai ta kawo wandon jeans ta sa, ta kawo riga ta sa, shirt ko t-shirt, sai ta fito a haka. Kaga da ta zo an ganta me aka gani? Namiji. Ko shi ya kawo rigan mata ya sa, da ya fito me za a gani? Mace. Wannan bai halatta ba. Ma damar za ta fito a ganta da wannan kamannin, musulunci bai yarda da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Annabi ya ce Allah ya tsine ma maza masu kamanceceniya da shiga ta mata, da mata masu kamanceceniya da shiga irin ta maza. Allah ka tsare mu.
Wannan take cewa wai ita ce take da janaba, to bata riga ta yi wanka ba kuma sai ga haila, wai ya wankan zai kasance?
Tana da janaba, ba ta yi wanka ba sai haila ya zo. Da haila da janaba dukansu mujibatul ghusl ne, kowannensu yana wajabtar da yin wanka, wankansu wajibi ne. Domin shi wanka na shari'a akwai abin da kan wajabtar da shi, akwai kuma abin da ke sa a yi wanda shi ba wajibi ba ne. To amma janaba wajibi ne a yi masa wanka, haila ma wajibi ne me a yi masa wanka. Malamai suna da maganganu guda biyu a nan. Magana ta farko suka ce za a iya haɗa dukkanin wankan guda biyu bayan jinin ya me kenan ya ɗauke, za a iya haɗa a yi niyya biyu, niyyar janaba da niyyar wa haila, sai a yi wanka guda ɗaya tunda sun yi tarayya a sifa. Sashe suka ce a'a, wajibi baya ɗauke wajibi. Me madogaransu? Suka ce ai ba a taɓa jin inda la'asar ta ɗauke azahar ba. Yanzu misali ana bin mutum azahar dawa la'asar, zai iya zuwa ya raka'a huɗu kacal sai ya ce yayi niyya nawa? Biyu. Aka ce a'a. Suka ce to tunda ba zai yi raka'a huɗu kacal da niyya biyu ba, suka ce to dole ya niyyar wankan janaba, sannan kuma ya zo ya niyya ya wankan mene? Ban ji ba, haila. Wannan ra'ayi na biyu ya fi ƙarfi kuma shi ya fi dacewa, wallahu ta'ala ala wa ala.
Wanda take cewa malam, wai menene hukuncin karan adashi da masu adashi suke cirewa a mahangar addinin musulunci?
Ai adashi hudda ce ta ajiya. Mutane ne suka yarjejeniya da juna, ba bashi suka bata ba, ita wa mai adashi kuɗi suke bayarwa a yi mai aje musu. Kuma tun sanda za su fara sun yi sharaɗi cewa akwai ladan ajiya. Duk wanda zai adashi ya san akwai mene? Ko akwai wanda yake yin adashi bai san akwai karan adashi ba? Hausa ce kawai karan adashi, da ma sun cire mai suna karan adashi su ce kuɗin ajiya. Mene? Kuɗin ajiya. Na aje kuɗi kuma dole duk naira kaza ina da kaza, ko duk sanda zaki kwasa ina da kaza, kin yadda eh ni ajiya nake miki. Shikenan, wannan babu laifi. Almuslimuna ala shurutihim. Musulmi an yadda su tafi su gudanar da rayuwarsu akan sharati. Annabi ya ce illa shartan ahalla haraman aw harrama halalan, sai dai bai yadda da sharadin da ya halatta da haram ko ya haramta da me halal ba. Saboda wannan ba wani abu ba ne, ajiya ne, kuma wannan kuɗi ne na ajiya, kuma wanda ya ba da kuɗin ajiye mai ya yadda cewa in ya zo kwasa ban ji ba. In ma ana jin ba haka ba ne, to ga wani hanya na biyu, shine sanda za a fara adashin a faɗa 30,000 ne ko 60,000, kuɗin ajiyan ₦1,000 ne. To idan kwasa ya zo a miƙa mai kuɗi kuɗinsa cak, sannan sai ya mai Sai ya ciro ya bayar. Ba shi kenan ba kai waye? Ana tunanin an cire shi ne matsala, to ta ciro da kanta ta yi me? Ta ba da. Ajiya ne miki, kuma ga kuɗin ajiya na wannan, babu komai. Allah ya samu dace.
Wannan take cewa malam, wata tsohuwa ce ta tsufa sosai, ya kai ga ba ta iya yin azumi. To wai za a ciyar mata ne ko azumin za a yi mata?
Ciyarwa ake yi. Shine faɗin wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ibn Abbas ya ce wannan an saukar da ayan nan ne akan dattijai namiji dawa mace wanda ba sa iya azumi sai da wahala, sai ƴaƴansu su ciyar musu ko su su ciyar ma da kansu. Anas bin Malik, annabi ya masa addu'an tsawon shekaru, ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu wa umrahu wa barik lahu fiha. Yace Allah ka yawaita masa dukiya da shekaru da ƴaƴa a ciki. Sai koye shekaru mai yawa, Anas bin Malik ya kai matakin da baya iya yin azumi, sai ya zama duk ranar yana kamawa kuma yana ganin karatun abin yana burge shi, har yakan so ya ji dama a ce yana Kaduna ne. Saboda haka to ka gyara. To wani bawan Allah wanda ɗa ne na wata baiwar Allah, uwa ce daga cikin uwaye da ake tare kuma an daɗe tare ƙwarai, shi ma kuma wani lokaci a baya ɗalibi ne daga cikin ɗalibai, Allah ta'ala ya marayuwa albarka, ya zama yana aiki a wani wuri. Shi ne wanda aka yi magana da shi kuma ya yi magana da ni, kuma ya nemi da tura masa account. Wannan ɗauka yana ba shi sha'awa kuma yana burge shi, kuma ya ji daɗin yadda aka samu ci gaba ƙwarai na mata da kuma da'awar da ake yi. Ya yi fatan alkhairi, ya yi addu'a, ya sa na tura masa account, ya ce wannan kuɗi a sa a cikin wannan ɗaukan har zuwa illa masha Allah, kuma a sa shi a cikin addu'a, yana da nashi buƙatun. Ya turo zunzurutun kuɗi naira na gugan naira har naira 30,000. Har naira nawa na ce? 30,000. A sa shi a cikin addu'a, Allah ya marayuwa albarka, kuma Allah ta'ala ya raba shi da iyayensa lafiya, kuma ya biya masa bukatunsa duniya da lahira. Akwai bayan Allah suna ba da nasu a ɓoye wanda sunayensu bai zo ba. Na buƙaci maman Naja ta bani sunayensu daga baya don su ma akwai buƙatar mu faɗi. Saboda ka zan so in samu sunayensu don su san saƙon yana me yana zuwa. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Na'am. Akwai ɗalibai da suka sauka a Anas wannan set ɗin da ya gabata, sun kawo butoci su ma don masallaci a yi amfani da shi, suna barin addu'a. To muna roƙon Allah ta'ala daga cikin su ‘yan mata Allah ya ba su maza na gari. Masu aure Allah ya ƙara musu zaman lafiya da soyayya tsakaninsu da mazajensu. Ibadun da muke da mu da su Allah ya amsa mana. Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.